Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 18 na marubuciya Momin Musin. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sanye yake cikin ƙananuwan kaya dark blue, riga da wando, sai yar t-shirt ɗin ciki fara. Bakin rubutu a jikinta, sai canvas farare, kan shi ba hula, sai gashin kansa da ya ɗan tara kaɗan ya sha gyara, sai ɗaukan ido yake yi. Waya yake yi cikin nutsuwa yana ɗan sakin murmushi. A hankali bai san ma Iman ta zo wajen ba. Ya ji dai an ajiye abu da ɗan ƙarfi, sanda zai juya hango tare ta juya cikin gidan. Shahid kamar jela yana binta. Binta yayi da kallo yana wayar har ta shige. A kamfani ɗinsu bayan zuwansa akwai mataimakiyarsa mai suna Salina. Tun fara aikinsa take matuƙar hidima da shi. Ita ce kofi ɗin shi, da zarar an ce 11 ta yi za ta kawo masa ta baro aikinta. Sannan da ƙarfe 2 ta yi za ta kawo mishi lunch. Duk yanda ya kai ga bijirewa abin nata, abin ya gagara. Salina na da kirki matuƙa, kowa na kamfanin ya shaida hakan. Tunda ta ji yana da ɗa, babu ranar banza da ba za ta kawo wani abinci ba ta ce ya kawo ma Shahid. Haka zalika idan suna waya ta riƙa matsa mishi ya siya ba Shahid ɗin sun gaisa. Har ta kai ga Shahid ɗin shi kanshi ya santa. Da ya ga Yazid ya bashi wa zai ce Anti Salina ce ko Daddy. To duk cikin 'yan matan da ke bin sa kamar su cinye sai Salina kawai yake jin ya yaba a zuciyarsa. Ba zai ce baya son ta ba, haka zalika ba zai ce yana son ta ba. Yana dai jin yana yabawa da ƙoƙarinta. Tana masa abubuwa da yake ganin darajar ta ainun. Tana kulawa da shi fiye da kima. Lokaci zuwa lokaci tana kawo mishi abubuwan da yake so, ga abincinsa tana tsare cikinsa. In bai ci ba za ta hauyi mishi shagwabar da har baya iya jurewa, dole ya amsa mata ya ci. Tun asuba za ta tashi sallah, in har ta tabbatar ya tashi za ta ƙyale shi. A rana wayar da suke yi ba ta kirguwa. Tun baya kula ta baya damuwa da ita har ta kai ga ya sakar mata ragamar rayuwarsa. Sau da yawan lokuta yana jin wani sashi na zuciyarsa yana faɗa mishi, anya kuwa ba kai ganganci ba da kai saurin bata ragamar zuciyarka da rayuwarka. Sai ya saurin kada wannan tunanin saboda abin da zuciyarsa ke ƙoƙarin kissuma mashi. Ba zai taɓa yiwuwa ba, shi yasa ya ƙaurace ma gidan nasu dan yayi yaƙi da abin da ke shirin faruwa da shi. Zuwa yanzu ya buɗe ma Salina zuciyarsa, yana kyautata zaton za ta maye masa gurbin Lawisa. Fitowar Iman ɗin ya sa ya sake dira idonsa kan fuskarta, ya kalla ya ga alamun ranta ɓace yake. Maganarsa yake hankali kwance, ganin ta kusa isowa ya kauda idonsa yana ce mata, ai za ki zo ma Hajiya biki ko? Daidai sanda ta dire kwalin da ta ɗauko kashi na biyu na ranta a ɓace. Kallonsa take ta gefe yanda yake sakin murmushi, ga dimple ɗinsa na dama ya bayyana. Kawar da kai ta yi tana janyo shi ta ce masa, je kaka ce ma Daddy ga kayan nan ya zo ya buɗe boot ɗin a saka. Bai Musa bai tafi yana kama hannun daddyn nashi ya ce, Daddy ka buɗe boot in ji Anti Iman za a sa kaya. Salina ta ji muryar Shahid ta ce, ayya diya Shahid, kai ne kake magana ko? Amma shine ka ce mun baka gida? Yar dariya ce, ke ce idan na biye miki kuna magana da Shahid ba ta karewa. Sai na koma kamar wani maraya. Ta ce to ba ni yaro na, ina son jin muryarsa. Jawo Shahid ya bashi wayar, yana ganin haka ya washe baki yana cewa da ɗan ƙarfi, la Daddy, Anti Salina ce ko? Kai kawai ya ɗaga mai sannan ya buɗe gaban motar wajen zaman direba ya sa shi ciki ya rufe. Suka hau hirarsu da Shahid. Inda take ya nufa, bai kalle ta bai buɗe boot ɗin. Yana saka kayan a ciki sai da ya gama sannan ta ce mishi, Daddy ina yini? Kin amsawa ya gaba ya buɗe motar zai shiga. Ba ta fushi ba ta biyo shi ta sake cewa, dama Hajiya ce ta ce ka sauke ni. Na ba su waɗannan kayan sai in wuce gidan Gwaggo Ramatu. Ba tare da ya ji ya kalle ta ba ya ce shiga. Jikinta ya mugun mutuwa ta buɗe bayan ta shiga. Ta ji Shahid sai labari yake hankalinsa kwance. Mai da shi mazaunin mai zaman banzaye. Ya shigo ta da motar suka fice. Ƙamshin motar mai daɗin shaƙa ya haɗu da ƙamshin turaren Daddy mai masifar daɗi. Abin da Shahid yake faɗa ne ya sa ta mai da hankali ta a wajensa. To zan faɗa masa in ce ya kawo ni wajen Ummi weekend. Imana ba zan yi kuka ba. Ai Anti Iman ta ce na girma yanzu, kukan banza bai dace da ni ba.
La baki san Anti Iman ba kenan. Kin ganta nan tare muke a motar Daddy sabuwa. Kallon daɗin yayi ya ce mishi wai Daddy ta ce in ba Anti Iman su gaisa an bata. Ɗaga mishi kai sannan ya jiyo yana dariya. Anti Iman, ki magana da Ummi, ta ce kar na sake cewa anti. Ummi zan ce, ke ma ki ce Ummi, kin ji Anti Iman? Gabaki ɗaya jikinta idan ka taɓa ta zaka ɗauka daga firij aka fiddo ta saboda masifar sanyin da yayi. Kallon wayar take tana jin cikin zuciyarta kamar ana hura mata wuta. Runtse idonta ta sosai tana ambatar sunan Allah, sannan ta shahada sa a kunne. Muryarta can ciki saboda damuwa ta ce, "Ina yini?" Salina ta ce, "Lafiya lau Anti Iman, ya gida da shirye-shiryen biki?" Tana kallon yatsunta yayin da take danna ƙwallarta ta ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi. To Allah ya sa a yi a sa'a, a gaida mun amarya, sai mun zo ranar dinner." Ta ce, "Okay, sai kin zo." Ta saurin cire wayar tana ce ma Shaida, "Karɓa." An sa ya suka sallama yana cewa, "Kar fa ki zo ki ki zuwa, dan Allah ki zo, kin ji Ummi?" Ta ce mishi, "Zan zo ko dan na ga yaro na mana. Yanzu ka ba daɗin wayar to." Miƙa mishi ya amsa ya riƙe da hannu guda ɗayan kuma yana sarrafa sitiyarin. Ya ce, "Na gode Salina, mi waya anjima, ina tuƙi yanzu." Ayya, kenan ba zan samu ba. Murmushi ya saki yana kallon center mirror, amma har yau abin da yake so bai gani ba, wato ƙwayar idonta. Sai ya ce mata, "Ki yi haƙuri, sai wani lokacin." Sallama suka yana sauke wayar. Shahid ke ta bashi labarin abin da suka ce shi da Salina. Yana jin sa wani ya bashi amsa, wani ya mishi shiru, har suka ƙaraso gidan. A ƙofar gate ɗin suka gani sai ba su take jira, fitowa yayi, su ma duk suka fito. Iman da ƙyar take jefa ƙafarta, buɗe boot ɗin yayi sai bata ƙaraso tana mun sannu. Ta ɗauki kwali guda da ya fiddo, sannan Iman ta durƙusa ta ɗauki gudan ta ciki. Binta yayi da kallo, yana jin kamar jikinsa yana macewa. Hannunsa ya susa cikin gashin kansa yana fesar da iska. Shahid bin su yayi ba tare da daɗin ma ya sani ba. Ya ce mishi, "Daddy, za mu jira Anti Iman ko?" Ya ce, "A tafiya zan yi." Kamar zai kuka ya ce, "Daddy, motar ka akwai daɗi. Dama baka ɗana mu wani da Anti Iman, don Allah ka ƙara ɗana mu." Ɗora kanshi ya a saman sitiyarin ya ce a sanye, "Je ka ce to ta fito mu tafi." A hanzarce ya buɗe ya ruga cikin gidan yana girmama irin ƙaunar da ke tsakanin Iman da Shahid. Yaron yana son ta kamar yadda take son shi. Ko kaɗan ba ta gajiya da hidimarsa, ba ta taɓa nuna hakan. An Shahid ɗin ya fito fuska a turbine ya ce, "Ya aka yi?" Kamar zai kuka ya ce, "Wai cewa ta yi in ta gama za ta tafi tare da siya sai ba can gidan gwaggon." Sai ya ji ba zai iya tafiya ba tare da ita ba. Duk da ba magana yake buƙatar su yi ba, at least ya ga idonta, so yake ya ga me ke cikin su. Wannan sanyin nata da ɗare-ɗaren dole akwai wani abu. Sai ya ce ma Shahid ɗin, "Je ka ce na zo. Je ka aka ce ta zo, ina kira." Ya sake komawa lokacin suna zaune falon Maryam inda ake shirya mata. Ba irin tambayar da 'yan jeran ba su yi mata ba. Me ke damunta? Ta ce babu komai. Nasaba ce ta ce mata, "Iman, wai duk akan ya Sha'aban ɗin ne?" Lumshe idon ta ce, "A'a fa Nusi, kawai dai bana jin daɗi ne, kila har da gajiya." Girgiza kai Nusin ta ce, "Ba dai ni zaki ce ma gajiya ba Iman, kawai dai ba za ki faɗa min ba shikenan. Me zan ɓoye miki Nusaiba, iyakar gaskiyar kenan. In ta yi wari ma ji." Shahid ne ya shigo ya ce mata, "Anti Iman, Daddy ya ce ki zo." Kallon da Nusaiba ta ce, "Ke da Daddy naku kike ne ko ke da shi ne hala?" Girgiza mata kai ta tana cewa, "Shahid ɗin, je ka, gani nan zuwa." Ya ruga a guje ta ce mana sai mu je ki raka ni dan Allah. Fuddo ido ce ta ce, "Ni yar hajiyar mu, wallahi bana zuwa wannan wajen wannan mafaɗacin." Murmushin yaƙe kawai ta yi ta tashi tana ficewa daga falon. Tunda ta fito yake kallon tare ta karaso inda suke, kanta ƙasa ta ce, "Ga ni Daddy." Tsira mata ido ya ga har sannan fuskar ta a cunkushe take. "Shiga mu je na sauke ki." Ba za ta iya jayayya da shi ba. Dan doguwar magana ma wuya take mata, dole ta buɗe ta shiga sannan suka tafi. Shaidu ke ta mata magana bata ce mishi komai ba. Babu abin da yake mata yawo a cikin kai sai hirar matar da suke a waya. Kenan daɗin su aure zai yi, ita ce zai maye matsayin momin su. Hakanan ta ji bata mata ba, haushinta take ji. Dalilin kenan da ya sa ta fuskar ta a cunkushe. Jiyan da take wani makale murya ita ala dole sai ta burge. Bata san sanda tsaki ya kubce mata ba wanda ya jira har cikin kunnensa. Gangarawa yi bakin hanya yana kallon ta.
Ta madubi jin an tsaya sa ta ɗago kanta. Daidai sanda suka ido huɗu ta cikin madubin, ya ce, "Da wa kike tsaki?" Gabanta ne ya faɗi, ta girgiza kai cikin tsoro ta ce, "Wallahi Daddy, ba da kai nake ba." Ɗaura fuska ya sosai yana sake cewa, "Da ke nake, wa kika yi wa tsaki?" Rudewa ce tana cewa, "Na rantse da Allah ba da kai nake ba, ka yi haƙuri. Kubce min yayi. Na ce da ni kike. Za ki faɗa min da wa kike tsakin ko ku sai ranki ya ɓaci?" Sarkin kuka tuni idan ta ya ja, ƙwalla suka fara sulalo mata. Ta haɗe hannaye cikin rawar murya ta ce, "Na rantse maka ba da kai nake ba. Ka yi haƙuri." Tsira mace ido kawai, wannan yarinya akwai abin da ke damunta. Shaidu ya ce, "Daddy, ka yi mata haƙuri don Allah, ka gani tana yin kuka. Anti Iman, ki ba Daddy haƙuri, zai ƙyale ki." Ɗago idon ta ce tana kallon sa, idonsa a kan nata. Bai san sanda ya lumshe idonsa ba saboda wani iri da yake ji. Muryarta cikin karma ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Juya ya kunna mota suka ci gaba da tafiya, tana ta sheka shekar kuka. Har ta shiru tana goge hawayen da hannunta. Shahid ne ya ce, "Daddy, Anti Iman ta zama yar yarinya, kullum kuka take yi." Duk yanda ya kai ga danna murmushinsa dole ya fito saboda maganar Shahid ɗin. Ya watsa mishi harara, bai ma san tana yi ba, ya sake cewa, "Kuma ni ta ce idan ina kuka ba zan girma ba. Haka zan koma kamar Amira, Anti Walida. To Daddy, ita da take yin kuka, to ita ce za ta koma 'yar ƙaramar yarinya kamar Amira ko?" Yana murmushi ya ce masa, "Sosai ma kuwa, Shahid." Ɗago kanta ce tana kallon Daddyn, suna haɗa ido ya ɓalla mata harara. Ta turo bakinta tana mamotsa shi kamar wata 'yar bebi. Wasu jima a hanya ba suka iso gidan Gwaggo inda ake ma amarya gyara. Ta buɗe ta fito, Shahidu ma yana mata bye bye. Dan tun da ya samu daddynsa ta san ba zai biyo ta ba. Cikin sanyin murya da ta sha kuka ta ce, "Na gode." Binta da kallo kawai ya ta shirya gidan kafin ya sauke nan ajiyar zuciya. Jiki a mace ya ja motar suka bar ƙofar gidan.
Biki wan shagali, Maryam ta sha kyau sosai dan iban suka yi kala wajen huɗu, an yi bridal, an yi kamu, an yi Arabian night. Ga kuma kamu za su yi gobe. Yau Arabian suke shirin yi, ƙarfe 7 za a fara. A gama 9 zuwa 10. Gida ya haukace da dangi na uwa da na uba, shige da fice kawai 'yan mata ke yi. Jallabiya ce maza za su saka ta, su kuma mata za su saka nasu kayan jallabiya baka. Mazan kuma sai su ɗaura har da rawani. Ana sallar magariba kowa na shiri, Iman duk ta haukace, bata ga rigarta ba, kuma tare da ta sani sai ba da Ikilas wata 'yar inna Asma'u ƙanwar babanta. Duka duka shekaran jiya suka siyo saboda ba su da bakar doguwar riga, kuma sai suka samu masu masifar kyau masu stones kala kala. Amma abin mamaki ko ya ga tashi ita babu tata. Ta duba ko ina amma bata gani ba. Kuka kawai take, duk ɗakunan gidan ba inda bata je ba. Tabbas cikin 'yan matan dangi da suka zo wani zai ɗauke mata rigarta. Duk ta firgice, ko takalmi babu a kafarta. Haka take yawo cikin gidan. Bata nan bata can. Fuska duk ta ɓaci da hawaye. Ɓangaren daddyn ta shiga don an ce Hajiya na can. Gashi gashi duk ta je salon jiya duk ya warwatse, ta shiga tana kuka. Hajiya suna magana da Inna Asibu da Gwaggo Lami, wata yayar baban su, sai shi Daddy. Duk tsaya suka yi suna kallon ta. Hajiya ta ce, "Ima, me ke damin ki?" Kamar jira take sai kawai ta fashe da kuka tana cewa, "Hajiya, an sace min rigata, kuma wallahi sai da na ɓoye ta cikin wardrobe ɗina. Tare suke da na sani sai ba da Asma'u, amma a rasa ta wadda za a sace sai tawa, kuma ga su can shirin tafiya suke yi za su bar ni, ko wanka ban yi ba." Daga inna Asuba har Gwaggo Lami dariya suke. Shi dai yana gefe yana kallon ta yana ayyana wannan yarinyar ba ƙaramin lalacewa da shagwaba ta yi ba. Daga bacewar riga sai kuka, dubi ta dan Allah. Hajiya ce ta kamo hannu ta ce, "Ko dai baki duba sosai ba Imana, za a sace miki riga? A rasa ta wanda za a sata sai taki." Tana kukan ta ce, "Wallahi Hajiya, sace mun akai. Duka ɗakunan gidan nan babu inda ban duba ba, kuma an ce in baka da kayan ba za ka shiga ba. Dan Allah Hajiya ki taimaka min, wallahi da tsada na siyo abuna. Ya Maryam ta bani 10,000 ni sai bata bani 5. Anti Aliya ta bani wata 5 ɗin." Allah rufe mana baki, daga bacewar riga zaki saka mu kina kuka? Eh, waye zai sace miki rigar? Maza ki bace min a nan, fatin ma ba zaki ba. Sai ta zube a ƙasa ta saka wani kukan tana cewa, "Daddy, ka yi wa girman Allah ka yi haƙuri. Ni ban ce ku ne kuka sace min ba. Hajiya, dan Allah ki faɗa mishi. Dan Allah mu je ki saya min wata."
Sakin baki yana kallon ta, dariya inna asibiti ita da Sajiya ta ce, "Kaga Yazid. Kai da diyar taka kuma." Iman, daina kuka kin ji ko? Duk wanda ya sace miki riga shi da Allah. Yanzu yaushe za a tafi fatin? Tana share hawaye ta ce, "Ƙarfe 7 za a tafi, gashi har 6 ta yi, kuma wallahi na duk sun shirya, ba wanda ya damu da ni." Tana sakin hawaye. Kuɗi na ta ciro tana ba ta ce, "Yayan ku zai je kasuwa yanzu, zai cika miki, siyo wata." Ta anshi kuɗin 7,000. Hajiya ta ce, "Yauwa, kuɗi na sun huta, maza je ki sanyo hijabi. Dubi kanki kamar wadda ta tashi daga hauka." A guje ta fice tana dariya, ɗakin ta shiga, duk 'yan matan sun shirya. Ko kallon su bata ba, ta ja hijabin ta ta zura, ta sanya takalma ta fice. Saba tana cewa, "Har yanzu baki gari ba, ina za ki to?" Cikin haushi ta ce, "Ban sani ba." Ta fice, tana zuwa can ɗakin Daddy ta iske baya nan. Hajiya ta ce, "Yana waje." Da gudu ta fito don ta san yana iya tafiyarsa. Ba ƙaramin aikin shi ba ne. Suna magana da Aliya sai Hussein ta isa wajen tana gaida Hussein ɗin. Ya ce, "A'a, ya ke baki shirya ba? Da gani ma ko wanka baki ba." Ta ce, "A bari riga ta fa aka sace." Aliya ta ce, "Aka sace?" Kai ta ɗaga mata. Hussein ɗin ya ce, "Ba a kyauta miki ba. To ina za ki yanzu?" in ji Aliya. Kallon Daddy ce ta ga ya shige mota, ai bata tsayawa ba ta amsa ba, ta buɗe gaban motar. Ta shiga tana cewa, "Anti, kasuwa za mu je in siyo wata."
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.